Saboda ita kanta haka take fama da shi a duk ranar da muskilancinsa ya tashi. A gefen gado Samira ta ajiye Bilkisu, ita kuma ta janwo durowar gado ta zauna, suna fuskantar juna da ita. Bayan ɗan shirin da ya ratsa a tsakaninsu ne sai Samira ta fara magana tare da faɗin.
Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu,
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum tare da ni Saminu Suleiman. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Mama ta amsa mata, sannan ta ɗora da faɗin, Aliyun ba zai shigo ba ne? Wallahi ban sani ba, Bilkisu ta amsa mata. Murmushi kawai mama ta yi ba tare da ta ce komai ba. Hakan ne ya sanya Bilkisu wucewa ta nufi gidan Samira. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Dahuwar Mutum kashi na 91. Lokacin da ta shiga duk bata tarar da su a falon ba. Zama ta yi akan kujera tana tattaɓa wayarta duk da tana jin wani zazzafin kishi a ƙarƙashin zuciyarta. Wani sashe na zuciyarta na gaya mata ta tafi, wani sashe kuma na ce mata ta ƙara haƙuri. Zuciyarta ce ta karkata a kan tambayar kanta da kanta. Shin menene ya riƙe su a cikin bedroom ɗin har ya zuwa wannan lokaci? Ta cikin korido ta jiyo takon Samira. Samira ce ta bayyana cikin doguwar riga mai launin ruwan toka yayin da aka ci bakin rigar da farin zare, haka kuma hannun rigar shi ma an yi masa ado da farin zare. Haka kuma hular da take sanye a kan Samira ita ma launin ruwan toka ce. Samira ta yi matuƙar kyau sosai a cikin waɗannan kaya, musamman ma 'yar ƙibar da ta bayyana a tattare da ita. Anti Billy, yaushe kika zo? Samira ta faɗa cike da mamaki tana kallon Bilkisu. Ba jimawa cewar Bilkisu ta mayar mata da amsa. I'm sorry, Samira ta faɗa tana haɗa hannayenta guda biyu. Na karɓa, Bilkisu ta ba ta amsa. Bilkisu ta yi mata maganar ne fuskar ta ɗauke da fara'a wadda take nuna cewa tana cikin raha. A daidai lokacin ne kuma sai Aliyu ya fito daga cikin ɗakin, ko kayan jikinsa ma bai canza ba. Bilkisun ta saci kallonsa kuma sai aka yi sa'a suka haɗa idanu. Aliyu kuma ya ƙara tamke fuskarsa. A can cikin zuciyarta ta yi dariya tare da faɗin, Aliyu kayi da ni, ba dai tamke fuska ba. Samira wadda ta mayar da hankalinta akan Aliyu take kallonsa. Magana ta yi masa tare da faɗin, a zubo maka abinci ko sai ka je can za ka ci? Aliyun bai yi magana ba, amma dai ya zauna a kan dining table. Hakan ne ya nuna mata cewa yana buƙatar ya ci abincin a wannan lokaci. Samira ta zuba abincin ta je ta ajiye masa. Kafin daga bisani ta dawo ta kama hannun Bilkisu tare da faɗin, zo mu je ɗaki mu yi magana. Bilkisu ta bi bayanta babu gardama. Sai da suka je korido ne sannan Samira ta yi murmushi tare da yin 'yar gajeriyar dariya ta ce, Aliyu Gadanga ƙusar yaƙi, kai muna fama. Ita ma Bilkisun sai ta yi murmushi mai sauti saboda ita kanta haka take fama da shi a duk ranar da muskilancinsa ya tashi. A gefen gado Samira ta ajiye Bilkisu, ita kuma ta janwo durowar gado ta zauna, suna fuskantar juna da ita. Bayan ɗan shirin da ya ratsa a tsakaninsu ne sai Samira ta fara magana tare da faɗin, akan abubuwan da suka faru a baya ne, musamman ma marasa daɗi, don Allah mu yafi juna.
Ta bana dama yanzu zan gaya mata yaya sunanta har ya zo ko na tambaya.
Bilkisu, ni dai ba zan iya cewa kin yi min wani abu ba, amma dai na san ke na yi miki da yawa. Waɗansu kin sani, waɗansu kuma baki sani ba. Don Allah ina roƙon ki ki yafe min.
Dogon numfashi Bilkisu ta ja kafin ta ce, "Ni ban riƙe ki a zuciya ba, kuma sannan ban riƙe ki da komai ba." Murmusawa kaɗan Samira ta yi kafin ta ce, "Na sani, amma dai don Allah ki yafe mini, kuma so nake ki furta hakan da bakinki." Bilkisu ta yi nisa wajen tunanin munanan kalaman Samira a kanta. Haka kawai sai ta tsinci kanta idanuwanta sun ciko da hawaye. Wanda aka taɓa da kalmar karuwa, mazinaci, sai shi kaɗai ne zai shaida irin zafin da Bilkisu ta ji a cikin zuciyarta. Mutum ko da mazinacin ne na gaske, idan aka jefe shi da kalmar mazinaci da nufin tozartawa, ba ƙaramin zafi kalmar take yi masa ba. Bare ita Bilkisu wadda ƙaddara ce kawai ta faɗa mata. Kalmar karuwar da Samira ta kira ta da ita na ɗaya daga cikin kalmomin da ta yi alkawarin ba za ta taɓa yafewa Samiran ba. Samira ta riƙe hannayen Bilkisu duka guda biyun, tana kallon yadda hawaye ke ɓuɓɓugowa daga cikin kyakkyawar fuskar tata.
Sa zuwa garina, domin rashin ki zai sa in rashin rai da rayuwata a duniya.
Akwai zafi na sani, amma don Allah ki yi haƙuri ki yafe mani. Ta ƙarasa maganar siraran hawaye na sauka daga cikin idanuwanta. Share hawayen nata Bilkisu ta shiga yi, kafin ta ci gaba da magana a hankali take ɗaga bakinta. Ta ce, "Na yafe miki, amma ni ma don Allah ki yafe min. Duk wani abu da na yi miki da wanda na sani da kuma aka san haka." Samira ta ɗauke hawayen da yake kan idanunta tare da faɗin, "Na gode, kuma ni ma na yafe miki. Allah ya sa mafi ƙarfin zukatanmu daga ni har ke. Ubangiji Allah ya ba mu ikon zama na amana. Amin," Bilkisu ta faɗa haɗe da kallon ƙofa. Jin alamun ana taɓa ƙofar tamkar dai za a shigo. Aliyu ne ya turo ƙofar ya shigo. "Ke nake jira fa," abin da ya faɗa kenan ya juya ya fita. Samira ta miƙe tsaye tana kallon Bilkisu tare da tambayar ta, "Ko akwai abin da kike so? Don Allah idan akwai abin da kike so a ɗakin nan ki ɗauka." Duk da yake akwai ɗan guntun hawaye a idon nata, amma hakan bai hana ta murmusawa ba. Bilkisu ta bi ɗakin da kallo kafin ta dawo da kallon nata a kan Samira. Ta kama 'yar siririyar sarƙar da take wuyan Samira tare da faɗin, "Wannan nake so." Sunkuyawa Samira ta yi fuskar ta ɗauke da murmushi. Alamun Bilkisu ta cire sarƙar. Bayan Bilkisu ta cire sarƙar sai ta miƙa wa Samira. A lokaci guda kuma take ƙoƙarin cire wadda take wuyanta. Samira ta sanya mata sarƙar a wuyanta tare da faɗin, "Ta yi miki kyau kuwa. Kamar dan ke aka yi ta da yake ke wuyanki a cike yake." Duk suka yi dariya a tare kafin Bilkisu ta fita daga gidan. Sai da Bilkisu ta koma gida suka yi sallama da su Hajiya Kaka, haɗe da ɗauko tsarabar da mama ta bata tukunna. Sai da suka hau hanya ya ɗan rage gudun da yake yi, sannan ya ce mata, "Me ta ce miki?" Da sauri Bilkisu ta ɗago tana kallon shi. Ganin hankalinsa ba a kanta yake ba, ya sanya ta ta tambaye shi tare da faɗin, "Wace ce?" Aliyu ya dawo da hankalinsa a kan Bilkisu. Ganin irin kallon da yake yi mata ne ya sanya ta ta ce, "Bata ce min komai ba." Ya ce mata, "Amma shine kike yin kuka? Kawai ki gaya min abin da ta ce miki." Ganin yadda Aliyu ya yi maganar a tsawace ne ya sanya ta ta ce masa, "Kawai cewa ta yi in yafe mata." Tana idar da maganar muryarta ta sarƙe alamun kuka. Sosai abin yake taɓa mata zuciya. Ji ta yi zuciyarta baki ɗaya ta yi wani irin mugun rauni.
Shi ta bar ni babu dama.
Aliyu bai ce mata komai ba illa kawai ci gaba da ya yi da sauraron sautin kukanta. Har zuwa lokacin da kukan nata ya ishe ta ta rarrashi kanta da kanta. Tun daga wannan lokaci zaman nasu ya zama mai ɗan daɗi-daɗi. Saboda kowa yana jin kishin kowa, sai dai dannewa kawai da suke yi. Samira ta taɓa kawo wa Bilkisu ziyara sau ɗaya, amma tun daga wannan lokaci bata ƙara dawowa ba, sai dai su haɗu a gidan mama, ko kuma idan Bilkisu ta shiga gidan gaishe da Hajiya Asiya, amma sukan taɓa juna a waya ko chat da kuma sauransu. Cikin Bilkisu na shiga wata 8 Bilkisu ta dawo gida. Zamanta a gidan sai ƙara fahimtar da ita kusancin Samira da 'yan gidansu. Hatta Hajiya Kaka da ke hantarar Samirar yanzu ta daina. Komai ana yin sa ne a mutunce cikin mutunci da kuma mutunta juna. Samira da Natu kuwa sun ɗinke tamkar wasu ƙawaye, yayin da Afnan ta zama 'yar gidan mama daga yayi. Da kimanin ƙarfe 4 na yamma, Bilkisu zaune a cikin gida a farfajiyar Hajiya Kaka, yayin da Natu take yi wa Afnan ƙunshi, sai kuma Samira da take taimaka mata da wasu abubuwan. Ita kuwa Bilkisu a zaune kawai take tana kallon su. Bayan sun gama yi mata ƙunshin ne, Samira ta janyo kafar Bilkisu tana faɗin, "Saura mai ciki." Da sauri Bilkisu ta janye kafar tata tana dariya tare da faɗin, "Ba zan iya zama ba ai." Natu ita ma cikin dariya ta ce, "Wannan kam ai sai dai in ta haihu. Ainihi ko na haihu ma ba zan iya zaman wannan ƙunshin ba," cewar Bilkisu. Samira ta ce, "Ai kuwa baki isa ba, wallahi sai an yi miki ƙunshi. Amma na zane ko?" Bilkisu ta yi saurin faɗa. Samira ta ce, "Ai sai a yi miki na zanen, uwar biyu." Hararar wasa ta aika mata kafin ta ce mata, "Ba na ce miki ki daina faɗa min haka ba, ai ko baki haifi biyun ba, to ni zan haɗa miki da wanda zan haifa su zama biyu." Samira ta faɗa tana dariya. "Wayyo Allah bayana." Bilkisu ta katsewa Samira dariyar da take yi. Cikin tsokana Natu ta ce, "To ko haihuwar ta zo ne?" Cikin dariya Samira ta ce, "Da alama." Ganin cewa Bilkisun da gaske take yi, al'amarin na ƙara ƙaruwa, ya sanya Natu ta ruga da gudu tare da kiran mama. Abu kamar wasa sai da suka ɗauki Bilkisu zuwa ɗaki. Kafin Samira ta gama haɗa kayan haihuwa, Bilkisu ta sunkuto yarinyarta fara kyakkyawa kamar Balarabiya. Dukansu mamaki ne ya kama su domin da fara naƙudar da haihuwar duka-duka ba a wuce minti 30 ba. Haka aka riƙa kiran mutane ana shaida musu labarin haihuwar Bilkisu. Ciki kuwa har da Aliyu wanda ya ji haihuwar tamkar a mafarki. Aliyu bai sami damar ganin Bilkisu ba har sai wajen kimanin ƙarfe 9 na dare, lokacin ma har ta fara bacci. Ga kaɗan daga cikin shirin da za mu riƙa kawo muku domin nishaɗantarwa da faɗakarwa. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne a kan tashoshinmu guda biyu, wato Algaita Media TV da kuma Farin Ciki Hausa Novel. Ga masu amfani da manhajar Audiomack kuwa za su iya bibiyar mu a wannan shafi. Sunana Musahil, na kasance ni ne babba a gidanmu idan ka cire yayata mace ƙwaya ɗaya, wadda take aure a wata ƙasa da ke maƙwabtaka da ƙasarmu. Na tashi cikin maraici domin na yi rashin mahaifina tun ina da ƙananan shekaru. Mahaifina ya rasu ya bar ni tare da ƙannena maza guda biyu da kuma ƙanwata wadda take autarmu, ita ce mace ƙwaya ɗaya. Hakan ne ya tilasta min zagewa wajen nema. A kodayaushe cikin faɗi tashi nake, har na faɗa harkar koyon gyaran mota yayin da na fara gyara a wani gareji.
Abokina, wannan yaron naka yana da ƙwazon aiki.
Tabbas, ina matuƙar jin daɗin zama da shi. Ga shi da ƙwazon aiki kuma ga shi da riƙon amana, yana da matuƙar basira. Kullum haka nake zuwa in je in dawo. Ƙaramar ƙanwata mai suna Asma ita ce 'yar autarmu. Ba ni da buri har kullum shine na ga na faranta mata tun tana ƙaramarta har zuwa girmanta. Kasancewar mahaifinmu ya rasu ya bar mu tare da 'yan uwana waɗanda muke uba ɗaya, wanda ake kira 'yan uba kenan a Hausance. Kullum mahaifiyata tana yi min addu'a duk safiya idan zan fita, haka kuma in na dawo. Dukkanin abin da na lalubo na zo da shi, mahaifiyata na karɓa ta sanya albarka. Ita da kanta a kullum tana nan cikin fafutukar ta ga ta rufa mana asiri.
Sunana Asma, na kasance ni marainiya ce. Tun ina da ƙananun shekaru, mahaifina ya rasu. Duk da kasancewa ta auta, sai dai maraici bai yi tasiri a gare ni ba. Kasancewa ina da yayyi maza guda uku masu zuciya tun suna da ƙarancin shekaru suke faɗi tashi a kaina ni da mahaifiyarmu.
Asma ita ce ƙaramar ƙanwata wadda ta zama burina, Kuma ita ce ta zamanto farin cikina, wadda ƙarshe ita ce ta zamanto damuwata a cikin rayuwata. Idan ka cire mahaifiyarmu, babu wanda nake son farantawa sama da Asma.
To jama'a, duka duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Dahuwar Mutum.
Kasancewar wannan goyon baya da nake bata ya sanya Asma ta kasance min wani tsananin ciwon kai.
Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu a kan YouTube, wato Algaita Media TV, ko kuma tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel a kan YouTube. Za kuma ku iya karanta rubutattun littattafanmu a kan adireshinmu na www.arewamagicnews.com.ng.
Kallon da ni nake mata ya saka ta yi murmushi ma. Ina ta ƙoƙarin binta, gashi ta bar ni babu dama.